بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi mai albarka na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Isra, kuma jiya mun tsaya ne akan aya ta 80 daidai. Yau za mu ɗora insha Allah. Yau 7 ne ga watan Ramadan ko? Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1444. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, mai hukuncin wadda ya yi zina da mace kuma ya aure ta daga baya? Inda ta yi istibra'i bayan yin zina, ta mai risala ya ce zina ba ta iya haramtar da halal gaba ɗaya. Don haka idan mutum ya yi zina da mace kuma ya ji suna son su yi aure, to sai ta je ta yi istibra'i, shine jini uku, sannan kuma sai a ɗaura musu aure. Amma akwai wata kwamacala da muke ta jin labarbarun iyaye suna yi, mutum ya sakaci da yarsa har wani ya je ya mata ciki, sai a je a ɗauko wuƙa a zo a saka ta a gaba a ce ta faɗa, kuma ba haka ba za a yanka ta. Sannan in ta faɗi wanda ya yi, a ce kawai a zo a ɗaura musu aure ba tare da an yi istibra'i ba. Wannan gaskiya a masabar Malikiya babu wannan auren, sai dai a jira in ta yi ciki ta haife, kuma babu ciki ta yi istibra'i ta tsarkaka, sannan sai a ɗaura musu aure. Shine kuma bayan ta yi istibra'i an ɗaura musu aure, to ba wani abu, aurensu yana nan halattaccen aure ne. Amma in ba ta yi istibra'i ba ne shine babu auren. Wannan ya ce, assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, me hukuncin wanda baya sallah a jam'i sai dai ya yi tasa shi kadai? To ya kamata a tambaye shi tukunna a san me uzurinsa, saboda akwai wasu wanda suke da uzurin ba za su zo masallaci ba kafin kai musu hukunci, ko dan sun ci wani abu, ko dan wani ciwo da yake jikinsu, ko kuma dan wani abu. Amma in haka kawai ne babu wani uzuri, to wannan akwai matsala gaskiya. Amma in akwai wani uzuri, babu yadda za a yi, sai an ji uzurin mai uzurin sannan a yi masa hukunci. Zai karanta mana aya ta wato ta 81, wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil. Gaskiya ta zo kuma barna ta tafi. Innal batila kana zahuqa. Domin ita dama barna ai ta kasance wata aba ce mai gudu wadda ba ta iya tabbatuwa. Kafin mu fassara wannan aya ɗin, jiya lokaci ya ritsa mu akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa Allah yana zartar da hukunci ko al'amura abin da Alƙur'ani bai iya zartaswa. A wannan guri za a ga cewa watakila mai fahimta ya fahimtar cewa yaya wani mutum zai zo ya zartar da wani abu amma Alƙur'ani kuma ya kasa yi? Ƙur'ani faɗa yake yi, amma waɗanda za su zartar da hukunci su ne mahukunta. A yanzu dai ƙololuwa in a ƙasa ne babu kamar shugaban ƙasa, idan kuma a jiha ne to babu kamar gwamna wajen zartar da hukunci, tunda ina ga duk kotuna ma in sun yi shari'a ko ta kashe mutum ne, ba wanda ya isa ya zartar, kotun ma sai dai su rubuta su kai. Kila shugaban ƙasa idan ya yi sani to a zartas, ko kuma idan gwamna ya sa hannu to sai a zartas. Saboda shi wadda Allah ya bashi mulki to ya bashi ƙarfin zartaswa, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, wanda duk ya ga wani mummunan abu ya canza wannan abun da hannu. To da hannu fa shine ta hanyar yanke hukunci. In na kisa ne a yi kisa, idan na yanke hannu ne a yanke, idan na ɗaurewa ne a ɗaure. Sai ya ce fa in lam yastati fa bilisanihi, idan ba zai iya ba to yayi da harshe. To wannan kuma shine Alqur'ani yadda yake faɗan magana, malamai kuma suke faɗinta. To fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan bai samu damar haka ba to sai ya ƙi abin a zuciyarsa. Kun ga manzo Allah ya kasa martaba iri uku ce. Martabar wanda yake da gwamnati a hannunsa da fawa, shi da hannu zai yi. Martabar malami da zai faɗi hukunce-hukunce, da harshe zai yi. Martabar wanda ba malami ba, shi kuma duk inda ya ga an saba ma Allah ya ji abin ba daɗi a zuciyarsa, saboda ba zai iya yin komai ba sai wannan abin zai iya. Dan waɗannan abubuwa Allah ya wajabta ma talakawa su yi ma jagoranci ɗa'a, shi kuma jagoranci ya tsayaye abin da ya kamata. Wannan yasa za mu faɗi wasu abubuwa a ƙarƙashin wannan hadisi wanda ya zama wajibi ne talaka ya yi ma gwamnati, wadda ita kuma gwamnati za mu faɗi nata, ita ma wajibi ne ta yi ma talaka, saboda balance ake yi. Wato in an faɗi naku sai a faɗi na masu mulki, saboda kada mai mulki ya ji cewa ya zama wata matsaya da zai taka talaka kawai. Kada shi kuma talaka kada ya ji cewa wai a gwamnati kawai manzo Allah ya ba ta fawa ne ta yi abin da ta ga dama. A'a, kowa yana kan mizaninsa da Allah ya ajiye shi. Abu na farko shi a wajen talaka, wato menene abin da ya zama wajibi ya yi wa mai mulki? Abin da ya sa muka kawo waɗannan a ƙarƙashin wannan hadisin tun da karatun ya iso, don ba mu taɓa magana irin wannan ba, amma tun da karatun ya iso wajibi ne a faɗa saboda babinsa ne. Abinda Annabi ya ce akan talaka ya yi ma jagora, Annabi ya ce masa isma'u wa ati'u, ka saurari abin da shugabanka zai gaya maka, kai talaka, kuma kai masa da'a. Sai manzon Allah yake cewa Wa in ista'mala alaikum abdun habashi, ko da wanda aka naɗa ku shugaba, yaka naɗa shi shugaba a kan ku, bawa ne kuma ɗan ƙasar Habasha, ka anna ra'sahu zabiba, kamar a ce gashin kansa, ko a ce ma kamar gashin kansa yana nan a tuƙe saboda rashin tsaftarsa ko rashin martabarsa ko wani abu mai kama da haka. Sifa ce ta nuna kamar ƙasƙantuwa. An siffanta shi da bawa, kuma bawan ba Habashe, amma sai Allah ya bashi mulki a kanku. Manzo Allah ya ce kuma sa da'a. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa. Yanzu wannan hadisin yana nuna wajabcin talaka ya yi ma shugaba da'a, ko da kuwa shugaban daga ƙabilar da ya fito ƙabila ce wacce ake ganin ta kila ba mai daraja ba, ba mai kima ba. To tun da ya riga ya zama shugaba, wajibi ne sai ka masa da'a cikin dukkan abin da ya zo da shi, matuƙar wannan abin bai saba ma Allah ba. Hadisi na biyu, manzo Allah yake cewa alal mar'il muslim, yana kan mutum musulmi, as-sam'u wa ta'a, yayi ma shugabansa ji, ya bi shi, ya ji, ya saurari maganarsa, ya yi masa da'a idan ya faɗa. Kuma zai yi wannan aikin fi ma ahabba wa kariha, cikin abin da talakan yake so ko kuma cikin abin da talakan baya so. Annabi ne yake magana, ba ni ba. Ya ce fa in amara bi ma'asiya, idan jagoran ka, shugaban ka ya umurce ka da yin sabon Allah, fala sam'a wala ta'a, ba maganar ai masa da'a kuma ba maganar ai masa biyayya, saboda ya zo da abin da ya saba ma Allah. Amma duk abin da ya zo da shi in bai saba ma Allah ba, kana son wannan abun ko ba ka son wannan abun, sai ka yi masa biyayya, domin annabi ne ya umurce ka, ba shi ba. Hadisi na uku, manzo Allah yake cewa, nassin alqur'ani yake cewa atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi ma Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, ku yi wa ma'abota jagorancin ku da'a. Wannan ya zo a cikin suratul nisa a aya ta 59. Hadisi na huɗu, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa alaikum bis-sam'i wa ta'a. Manzon Allah ya ce na umurce ku da ku yi ma jagororin ku da'a, kuma ku saurari abin da za su gaya muku. Kai mutum musulmi, an umurce ka da kai ma shugaban ka da'a fi usrika wa yusrik, cikin abin da ya zama akwai wahala ka yi shi, da kuma cikin abin da ya zama akwai sauƙin ka yi shi. Idan shugaba ne ba da umarni, dole sai ka yi masa. Wa munshituka wa mukrihuka, da abin da zai baka nishadi ya ce ayi kana jin daɗi za ka yi, da abin da kuma ya ce ayi amma zai zamanto tilas, wato ba ka son yin abun, amma tunda shugaba ne ya ce ayi, to dole ka yi. Wannan manzo Allah ne yake magana. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi shi ma. Na biyar, hadisi na biyar shine sa'ala sa'ilun, wani mai tambaya ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya nabi Allah, ya annabin Allah. Ka ji wa gurin yayi tsit saboda ba a son waɗannan maganganu. A to tunda mutane ai ba da'a suke so su yi ma shugabanci ba, shi yasa ai zaka ga mutane ba sa so. Ka ji gurin yayi shiru, ba a kabbara, ba a komai, saboda shugaba ne yanzu ake ba shi dama, kuma manzon Allah ne ba shi dama. Kai dai baka isa ka ce ƙarya muke ba, kuma dole ka yi haƙuri, ba yadda za a yi. Bari ku ga mu zo kan abin da aka ce shugaba ya yi matalaka, za ku fara jin kabbarorin. Za ka ji ai, saboda ai ba mu da adalci ne ai. A mafi rinjayen lokaci mutane ba su da adalci, musamman abin da ya shafi shugabanci ba a masa adalci. Shi yasa na ce ba mu taɓa karanta waɗannan hadisan ba, to babin ne ya zo kuma dole mu yi magana a kansa. Ya ce a ra'aita ya nabi Allah, ya ce za ka bani labari ya annabin Allah, in qamat alaina umara'u, Yace idan shugabanninmu suka tsaya a kanmu, yas'aluna haqqahum, suna tambayar mu haƙƙinsu. Shugabanninmu suka zo suna cewa haƙƙinmu ku ba mu haƙƙinmu ku talakawa. Wa yamna'una haqqana, amma su kuma sun hana mu haƙƙinmu ya Rasulullah. Amma nasu haƙƙin suke tambayar mu mu ba su, suna mulki a kanmu, amma mu namu haƙƙin sun hana mu. Sai bawan Allah ya ce fa ma ta'muruna, da me zaka umurce mu tunda sun hana mu haƙƙinmu kuma sun nemi nasu? Fa a'rada anhu, sai annabi ya kawar da kai, bai ce masa komai ba, bai ce masa komai ba. Sun masa'alahu, can sai ya sake maimaita tambayar, ya ce ya Rasulallah, me za ka gaya mana idan jagororinmu suka tsaya sai mun ba su haƙƙinsu, suna tambayar mu haƙƙinsu a kanmu, mu kuma haƙƙinmu a kansu sun hana mu, da me za ka umarce mu? Sai ya ce, sai ya kawar da kai. Sai can sai annabi ya ce isma'u, ku yi masu da'a, ku ba su haƙƙinsu, sun da sun tambaye ku, kuma su da'a, ku ba su haƙƙinsu, wa ati'u, kuma ku yi masa da'a. Sai manzon Allah ya ce fa inna ma alaihim ma hummilu, abinda suka ɗauka na haƙoƙinku yana kansu, za su biya ku in an je lahira. Wa alaikum ma hummiltum, kuma abinda kuka zalunce su ko na baƙaƙen magana ko zage-zage ko muzanta shugabanni, to kuma za ku ɗauki nauyin munanawan da kuka yi. Kowa kaga manzo Allah ya yi adalci aiko yawa, wanda ya zo yana da haƙƙi ya tambaye ka, ba shi haƙƙinsa. Ina nawa haƙƙin na hana ka, to shikenan annabi ya ce in yi haƙuri da kai, abin da ka ɗauka na nauyi yana kanka, abin da ni ma na ɗauka nawa na nauyi yana kanka. Kaga kenan annabi ya yi adalci. Wannan hadisin shi ma Imam Muslim ya ruwaito shi. Sai hadisi na shida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ata'ani faqad ata Allah, wanda duk ya mini da'a to yayi ma Allah ne da'a. Wa man yuti'il amira, wato wanda yayi ma amir shugabansa da'a, faqad ata'ani, ni yayi ma da'a, saboda ni ne nace yayi ma shugabansa da'a. Wa man asahu, wanda ya saba ma shugabansa cikin abin da bai saba ma Allah ba, ya kiye masa biyayya, faqad asani, annabi ya ce ya saba mu. Saba ma shugabanci, matuƙar shugabancin yana kan bin Allah, to saba masa saba ma Allah ne, yi masa da'a kuma da'a ne wato ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na bakwai, manzo Allah yake cewa man kariha shay'an min amirihi, wanda duk ya ki wani abu daga shugabansa, ga wani abu da shugabanka yake aikatawa amma baka son sa, baka son wannan, sai annabi ya ce falyasbir, a gaya masa shi wanda baya son yayi haƙuri. Ba cewa aka ka zage shi ba, abinda annabi ya ce cewa kai haƙuri. Shugaba ne a kanka amma yana faɗan wasu abubuwa ko yana aikata wasu abubuwa wanda baka so, annabi ya ce ka yi masa haƙuri, ka yi haƙuri, domin za a je inda za a maka sakamako ko? A wani hadisin ya ce wa in darabahu, ko da wannan shugaban naka ya doke ka, wa akhadha malak, kuma ya ƙwace ma dukiya, duk da haka kai haƙuri, in ji annabi, don za a je makura. Wannan ma ba a so, amma annabi ne ya faɗa. Muttafaqun alai, wato hadisi na wanda abin nan Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da wannan hadisi. Hadisi na takwas, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man ahana sultan, wanda ya wulaƙanta sarki, ya wulakantar da shugabansa, shi ma ahanahu Allah, Allah zai wulaƙanta shi. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne mai kyau, hadisi ne mai martabar hasan. Don haka waɗannan dukkan suna nuna wajabcin a yi ma shugaba ɗa'a. Haka ne? Haka dai manzon Allah ya faɗa, ko da kuwa ba ka so, ko da ba ka so, haka manzon Allah ya ce ka yi ma jagorancinka. Bari mu gaya maka kuma wajibin shugaba, kai kuma da kake bin sa bashi.
Kawa kaji kan ko? Kaji kan ko? Ai na gaya maka ai. Na gaya ma ai. Saboda mutum bai sauke wajibinsa ba, amma kuma yana son a masa nasa wajibin. Haka muke akan shugabanci. Ba ma son mu yi da'a akan shugabanci, amma muna son shugabanci ya dawo ya bi mu. Mun je Makka, aka zo Mina, da yake cinkoso ne, ba a guri yayi mana kaɗan. Wasu sun shiga, wasu ba su samu shiga ba, mu mun zo daga ƙarshe. Amma an ajiye mana guri saboda mu ne shugabanni. Sai wani alhaji yake cewa, ai ba haka shugabancin yake ba, mu ne ya kamata mu fita rana, su kuma su zauna a inuwa. Na ce to ku shiga ku zauna. Bayan an shiga an zauna, sai na ce masa, amma fa yadda kai nan ba haka annabi ba. Na ce a wannan gurin da kake magana, ni ina da hadisin da manzo Allah ya zo ya tsaya a rana, shine shugaba. Sahabbai ne suka je suka hau kan dubinai, suka yanko ganyen dubino, suka saƙa lema, suka zo suka yi ma annabi inuwa a matsayinsa na shugabansu. Na ce amma kai baka mun ba, kuma ni ne shugabanka. Wato yanzu sai hajjinka ya rikice, za ka zo idan ka rasa yadda za a yi, ƙabli da ba'adin aikin hajji ya kama ka, a nan ne zan zama shugaba. Na ce amma a gurin zama ba zan zama shugaba ba. Na ce shiga ka je ka zauna, na san ba annabi ka bi ba. Wannan shine abin da ake faruwa duk inda shugaba yake. To kullum mutane ba su damu da su yi masa da'a ba, ba su damu kuma dan ya faɗa su bi shi ba, amma suna son shi sai ya dawo ya musu abin da suke so, kuma idan bai musu ba ma zaginsa suke. Shine gaskiyar magana. Wanda kuma wannan baya cikin aƙida ta musulmai, baya kuma cikin abin da sahabbai suka yi. Sahabbai ba haka suka rayu ba. Sahabbai sun rayu ne a matsayin, na gaya muku, daga cikin magabata akwai wanda yake cewa in ya san addu'arsa guda ɗaya Allah ya rage masa, ita ne zai karɓa, in an yi ta Allah zai karɓa. Wallahi ya ce ba zai yi ma kansa ba, zai yi ma shugabansa ne, saboda in shugabansa ya kyawu to magana ta ƙare, ƙasa za ta kyau. Amma yanzu kamar yadda na sha gaya muku, na ce misali yanzu watakila wasu sun yarda da ni mutumin kirki ne, watakila wasu kuma ba su yarda da ni akan mutumin kirki ba ne. Haka muke tafiya, haka rayuwar take. To yanzu a ce misali gwamnati ta zo ta ci zaɓe, ta yi komai, sai aka saka sunana daga cikin waɗanda za a ba ma kwamishina misali. Ni ba roƙo nake ba, magana ce nake kawai, misali nake ba ku ai. Aka saka sunana daga cikin waɗanda za a bawa, har sai rana ta zo, sai kuma aka ce an naɗa Malam Dokoro ya zama kwamishina, yanzu za a je a yi rantsuwa. Sai gashi mun zo an yi rantsuwa. Wallahi ina gaya muku, tun ban shiga ofis ba, daga inda ne rantsuwa gari zai ɗauka mutumin banza ne, dama ƙarya yake mana. Haka za a faɗa wallahi. Sai su ce ai, sai za su zo su ce ai ya lalace, mutumin banza ne, dama duk abin da yake yi kawai mukami yake nema. Sai an zo an faɗi wannan saboda ba kwa yi ma jagoranci adalci. Da lokacin da aka rantsar da duk kwamishinoni, kowa a cikin ku zuwa zai yi musu addu'a ya ce Allah, mutanen nan kai riko da hannayensu don su mana adalci. Da haka kuka je kuka gaya ma Allah, wallahi tallahi da Allah zai muku da sauƙi. To amma bakunan ku ba su da kyau, saboda haka suna faɗan abubuwa munana. Don haka shi yasa jagorancin ma ya zamanto baya iya muku abin da kuke so, domin kullum mummunan baki kuke masa. Wannan ita ce gaskiyar magana, ko kana so ko baka so. Karatun ne ya zo kuma dole sai an gaya ma. Yawa, ba wanda bai san yadda muke da su ba, ba wanda kuma bai san ya muke da su din ba, kuma ya ake tafiyar, ba wanda bai sani ba. Amma dole ita gaskiya guda ɗaya ce, dole ka faɗe ta a duk yadda ya kamata. Wajibatul hakim shine wajibin gwamnati. Mai wajibin gwamnati akan al'umma? Malamai suka ce alwajibul akbar alal hakim, wato wajibin da ya fi kowanne girma akan gwamnati, dukkan matsayin da Ya fi girma da abin da ya zama wajibi a kanta, wato akan wanda ya jibinci al'amarin gwamnati, ita ce wilayatul amri fi daula. Ka jibinci wani al'amari a cikin harkar gwamnati, babu abin da ya fi zama wajibi a kanka kamar hifzuddin, ka kiyaye addini. Shi ya fi komai zama wajibi, saboda addini shi hana shaye-shaye, addini shi yake tsare hankulan mutane, addini shi yake sa ka yi adalci, addini shi zai gaya maka ka ji tsoron zaluntar wani, addini shi zai tsaya ka ji ce maka ka zama mutumin kirki. To ba abin da ya kamata ka kiyaye shi kamar addini. To yau kuma galibin gwamnatoci da suke zuwa, ko a wajen kamfen ɗin sun ce ba ruwansu da addini. To kaga kenan an samu matsala. Daga nan an samu matsala, saboda addini shi ke iya kiyaye komai. Ina fata an gane. Shi yasa ya ce wa daulatul islamiyya qa'imatun ala dinil islam. Daula ta gwamnati, musamman daular gwamnatin musulunci, babu abin da tafi tsayuwa a kansa kamar musulunci, saboda la ta takhalla an hadha din, ba dama ta wofantu daga wannan addini, domin addini su ne shi addini shi yake gyara dukkan al'amura. Don haka wajibi ne a kula mana da addini, a hana gidajen shaye-shaye, a hana gidajen zina, hotel-hotel da ake ɓata tarbiyyar mutane, duk sai an rurrufe su saboda an kula da addini. Domin a nan ne matasa za su zamanto da hankalinsu, ba za su sha ƙwaya ba, ba za a bar mai sai da ƙwaya ya sayar ba, ba za a bar mai sai da giya ya sayar ba, saboda tsare hankulan mutane. Wannan wajibin babba ne, saboda a nan ne ake iya samun nagartacciyar al'umma. Amma idan ya zamanto za a bar gidajen giya su ci gaba, za a bar zinace gidajen zinace zinace su ci gaba, za a bar wurin lalata tarbiyyar mutane ya ci gaba, to al'umma lalacewa za ta. Kun yarda ko ba ku yarda ba? Wannan shine gaskiyar magana. Abu na biyu daga cikin haƙƙin gwamnati shine tablighul ilm, ta wadata 'yan ƙasa da ilimi, ta gyara makaranti, ta saka malamai nagartattu, a samar da ilimi. Kowane ɗan ƙasa a sauke masa wajibi a matsayin ilmantaswa, domin in an baka ilimi ko ba a baka kuɗi ba, to babu shakka za ka rayu, domin ilimi yana nuna hanyoyin rayuwa. Saboda a cikin koyarwa da ilmummuka akwai koyar da sana'o'i iri daban-daban, akwai na kiwon lafiya, akwai na sana'o'i, akwai na likitanci, akwai wane ne duka. Wajibi ne gwamnati ta tsaya da abin da za ta yi wa mutane na ilmi. Wannan yana daga cikin wajibinta ita wato gwamnati. Na biyu ko na uku shine alqiyamu ala sha'airid din. Sha'airid dini shine wuraren addini, irin su masallatai, irin su coci-coci da sauransu da ake da su. Duka a kula da waɗannan gurare, domin gurare ne waɗanda suke da ɓuɓɓugar da tarbiyya. Ba wani malami da zai zo ya tsaya ya koya maka shashanci, tarbiyya ce. Da limamai waɗanda suke na musulmai da limamai waɗanda suke na coci-coci, dukkansu abin da suke bayarwa shine abin da zai gyara hankulan mutane. To saboda haka dole gwamnati ta kula da wato da wannan. Daga ciki na huɗu shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Gwamnati ta kula da umarni da abu mai kyau. Duk inda gwamna zai tsaya yayi magana, to ya umurci mutane da yin abu mai kyau, ya kuma hana mutane munanan ayyuka. Saboda da umarni da abu mai kyau da hana munanan ayyuka ne shine aikin annabawa da duk Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Kuma Allah da ikonsa ya tabbatar da cewa babu abin da ke gyara mutane sai umarni da abu mai kyau, sai kuma hana mutane mummunan aiki. Yanzu shigowan azumin nan, yau 7 ne ga azumi. Na tabbata akwai mutanen da suka gyaru da yawa saboda umarnin da malamai suke bayarwa. Na tabbata akwai waɗanda suka hannu daga munanan ayyuka saboda hanin da malamai suke da irin abin da yake na muni a ciki. Na tabbata hatta gidaje, mata da maza da 'yan kasuwa da sauran mutane da yawa sun gyaru don wannan aikin. To ashe kenan gwamnati ta kula da wannan muhimmin al'amari. Mu ba da muna son mu ziga kanmu ba, amma abin da muke yi ma gwamnati, na rantse da Allah, abin da muke ma gwamnati 70% na al'umma ta bi, wallahi malamai ne suke. Ko kana so ko baka so, wannan ita ce gaskiyar magana.
Ko kana so ko baka so, ko kana so ko baka so, gudumawar da malamai suke bayarwa, ba ranar duniya da za ta wayi gari, da za a wayi gari ban yi ma jihar nan addu'a ba, ban shinyar da wasu mutane su daina mummunan aiki ba, ban hana wasu gidaje akan mummunan aiki ba. Amma duk wannan gwamnati ta kasa kula da cewa malamai suna mata wani abu. Ku ma al'umma kun kasa gane cewa malaman nan suna da muhimmanci a cikin ku. Yau ko riga kaga malami ya sa, sai kayi magana, kai karan kanka a matsayinka na talaka, wadda kuma shi Allah ya zaɓe su ne ya ajiye su akan wannan aikin. Kuma ba wanda bai sani ba, idan uwar mutum ta mutu, cewa zai malami ne zai masa sallah. Idan aure yake son ya, zai ce malami ne zai ɗaura masa. Idan wata rigima ta kasuwarsa ta rikice, takarda yake rubutawa ya ce malam yi masa addu'a. Duk wani abu da ka sani kan malami ake zuwa, ko menene rikicin da ya taso ko na wani abu, kan malami ake zuwa. Amma malaman ba su da kima, ba su da daraja a cikin al'ummar. Don haka ba waɗanda ake mahasada kamar malaman. Amma duk da haka aka washi malamai, aka ce wai su suke yin hasada. Wannan ita ce gaskiyar magana, ko kana so ko baka so, faɗa zan yi. Yawa, ita ce gaskiyar magana. Saboda haka malamai suna ba da gudumawa duk wani abin da ya faru. Yanzu yara ake kamawa ana wasu abubuwa da zinace-zinace. Kwanan ba wajen mutum 30 ko 40 da wani abu daga cikinsu da na je na zauna da su, dukkan sun yarda, da 'yan matansu da su kansu duk sun yarda faɗe suke ma junansu, zina suke yi, sun shiga hotel hotel sun yi waɗannan abubuwa. Amma zaman mu guda ɗaya da muka yi da su, ba wanda bai furta mun cewa yayi nadama ba. Kowanne ya ce mun ya tuba, kuma in Allah da ba zai sake yin wannan aikin ba. Har 'yan matan su 40 da wani abu, kuma duk a rana ɗaya a cikin minti 30 zuwa 40. Ban taimaki gwamnati ba ne? Ko kuma su ban taimake su ba? Sannan sai ka yi wata magana, sai a je a gutsure maganar ka, sai a kai ma gwamnati, a haɗa ku gaba da su, saboda kawai ana jin haushin malami. Wannan ita ce gaskiyar magana. A yanke maganganunmu, a yanke maganarmu, a kai wa gwamnati, a ce ai ga abin da ya faɗa. Duk abin da muke yi a baya ba a kula da shi, ba a ganin abin da muka yi, sai dai kawai sai a haɗa mu. Daga nan su kuma gwamnati, in ba a yi sa'a ba, su ɗauki ziga, su ɗauki gaba, su ɗauki duk abin da za su ɗauka a kanmu. Ina gaskiyar magana. Saboda haka na sai mota, wata mota haka ga ta nan dai ina hawanta. Wani ya zo gidan mai sai ya gani, lalle malam. Na ce a kai dakata, ba wai lalle malam ba, ina son ma in gaya maka. Na ce a'a, ku saurara mana, ku saurara mana ku ji maganar. Ai ba ihu za ku yi ba, ku saurara mana. Na ce masa dai wannan motar baka da kokobo a ciki, kuma duk wanda kake tsammani ba yi da kokobo a cikin wannan motar. Sannan kuma ina da tsammanin kyakkyawan zato zan tafi Jannatul Firdaus, ya za ka yi? Sai ai yaya? Saboda ka hasada ce, hasada ce, ba wani abu ba. To haka malaman suke, haka kuma ake musu. Wanda shi yasa Allah da ya tashi turo annabawa don ya gyara duniya, ko malaman nan su ne masu gyara duniyar. Ka gaya ma kowa wallahi, ko kana so ko baka so, duk abin da ya shafe ka sai ka hada da malami, sai dai in baka son tsira. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka dole mu faɗa cewa al'amru bil ma'ruf, gwamnati ta kula da waɗannan guraren. Wannan shine gaskiyar magana idan ana son al'umma ta gyaru. Wajibu siyasa lil hakimul muslim. Dan siyasa da yake hukunci har ya hau zaɓe, ya samu cin zaɓe, me ya kamata ya yi? Malamai suka ce wa hadhihi alwajibat laysat munfakka an ad-din. Kada ya yadda siyasa ta raba shi da addini, kar ya yadda, saboda duk wanda ya rabu da addini zai halaka. Haka ne ko ba haka ba? Kai musulmi ne ko ba musulmi ba, in dai ka hau kan wannan, to kar ka yadda siyasar ka ta raba ka da addini. Bal hiya hibzun lahu wa siyasatun lil umma. Bal ma ba haka ba, abin da ya kamata shine ka kiyaye addini ta hanyar siyasar ka, kuma ka siyasanci al'umma ta hanyar adalci. Wannan shine. Yace yana daga cikin abin da siyasar ka ya kamata ta fito da shi shine iqamatul adli wafqa ahkamish shar'i. Ka tsayar da adalci a cikin al'umma gwargwadon yadda hukuncin shari'ar Allah ya ce.
Saboda Allah ya faɗa, jiya mun karanta wannan aya kafin mu rufe, wadda Allah ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Idan ba ku manta ba, mun karanta wannan ayar. Da siyasar ka ya kamata ka tsaya, amma cewa baka da bambancin addini ko baka da bambancin kabila, wannan ƙarya ce a fili, ƙarya ce kawai. Musulmi baya zamantowa kafiri. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Allah ya ce ba zan sanya musulmi ya zama kamar kafiri ba. Wai me yasa ma kuke irin wannan hukuncin? Kuma in ka ce ba bambancin kabila, misali Bahulatani zai zama Inyamuri ne? Ta ya za a yi maka zo ka ce mutane ba bambanci? Akwai bambanci. Sai dai ka ɗauki shawarar Sardauna. Sardauna ba zama yadda Azikiwe ba suna mulki, ya ce masa, kai ni ɗan arewa ne, kai ɗan kudu ne, ranar Juma'a zan je masallaci, kai ranar Lahadi za ka je coci, ta ya za a yi mu zama ɗaya? Ai ba za mu zama ɗaya ba. Abin da ya kamata da ni da kai mu yi, mu kalli al'umma da suka zo da mu kan wannan mulki, mu musu adalcin abin da ya kamata. Ranar ibada ta in tafi, ranar ibada ka tafi, amma al'umma ta zamanto mu mata adalci. Hakan ba shi ba ne? Wannan shine. Banda wannan kuma, wali iqamatil adli fi dawlatil islamiyya mazharan. Adalci a cikin hukumar musulunci, a cikin gwamnati ta musulunci, in an ce ta yi adalci, to adalcin yana bayyanuwa ne akan abu biyu. Abu na farko shine tanfizul ahkam bainal mutashajirin, a zartar da hukunci a tsakanin masu jayayya, wa qat'il khisam, a yanke jayayya, bainal mutanazi'aini, a tsakanin masu jayayya, hatta ta umman nusfa fala yata'adda zalimun wala yaqahul mazlum. Shi ne adalcin ya tabbatar kada azzalumi ya ta'addanci akan wadda yake da rauni. Dan an baka kwamishina ba dalili ne ka cuci mutane ba, ba dalili ne ka zarci mutane ba. Abin da ya kamata shine ai adalci har yadda azzalumi za a kwato haƙƙi a hannunsa a ba mu wadda aka zalunta. Wannan shine wato abu na biyu, na ɗaya. Abu na biyu kuma shine iqamatul hudud. Dole a tsayar da doka, wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya yanke hannun wani a yanke masa, wanda ya zubar da jinin wani a zubar masa, wanda ya karya haƙorin wani a karya masa nasa. Idan aka yi wannan shine kowa zai ji tsoron doka. Amma ta yaya za a yi watakila kana da yara 'yan siyasa ko 'yan kalare su je su ci mutuncin wani a ƙyale su? Ba adalci, ba adalci ba ne wannan. Dole a hukunta su. Duk wanda ya ta'adda ya kashe wani, to shi ma sai a kashe shi, saboda wannan shine adalci. Abu na gaba daga cikin abin da ya zama wajibin gwamnati shine alhifazu alal amnil am. Dole gwamnati ta kiyaye zaman lafiyar mutane. Duk abin da zai tada hankalin al'umma a yi maganinsa, ya zamanto cewa al'umma tana zaune, mutum zai iya shimfiɗa taburmarsa a ƙofar gida ya kwana ba tare da wani ya taɓa shi ba. Wannan shine abin da ake so. Dukiyarka za ta zamanto ba mai sata maka, saboda an zartar da doka kuma adalci ya bayyana. Wannan shine abin da ya kamata. Dole a samu wannan wasakinatu wan nizam, dukkan tsare-tsare a yi tsare-tsaren da zai ba wa mutane zaman lafiya. Banda wannan, addifa'u anid daula. Dole kuma gwamnati ta kare gari, ta kare jiha, ta kare ƙasa daga dukkan 'yan ta'adda masu ɓarna. Wannan wajibinta ne, wannan wajibinta ne. Ba za a bar wasu mutane zo su rinka ta'adda akan mutane ba. Abu na gaba shine taujihu siyasatul maliyya lid-daula wafqa ad-dawabit ash-shar'iyya. Dole a siyasa ta fiskantar da harkar kuɗin al'umma, sawa'un haraji ne a jiha, sawa'un abu ne da yake zuwa daga gwamnatin tarayya, wajibi ne gwamnati ta fiskantar da wannan kuɗin ta inda zai shafi al'umma, ya mata amfani, ba bisa yadda ba zai yi amfani ba. Wajibin gwamnati ne ta wannan a musulunci. Ina fata dai kuna fahimta. Don haka duk kuɗin mutane, gyara musu asibitocinsu, gyara musu iliminsu, gyara musu lafiyarsu, a ba su tsaro, a kare musu jiha, a kare rayukansu daga waɗanda za su zamanto suna ta ta'addanci. Wannan shine malamai sun yi istinbadin wannan a ƙarƙashin inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Sannan ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Dan haka ya ce fa alal imam wa nawwabuhu, yana kan gwamna, dan shi ake kira imam, ba limamin masallacin juma'a ake magana ba, shi ake magana ba, ana magana ne akan gwamna. Fa alal imam, yana kan shugaba imam mai zartar da a yanke hannun mutum in yayi sata, shine wa nuwabuhu, da kwamishinoninsa ko ministocinsa. An gane, an yi utu kullazi haƙƙin haƙƙa, dole su ba ma kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Duk ma'abocin haƙƙi sai an ba shi haƙƙinsa. Wa alar ra'iya an yu'addu ma alaihim min huquq, yana kan talakawa su kuma su bayar da duk abin da ya zama wajibi a kansu na haƙƙin shugaba, su ma wajibi ne su bayar, ba shi kaɗai ake ma ba. Wala yajuzu lahum an yamna'u ma yajibu alaihim daf'ahu ila wato min al huquq. Bai kamata talakawa su hana haƙƙin gwamnati, su hana shi haƙƙinsa ba. Wajibi ne su ba ma gwamna haƙƙinsa kamar yadda Allah ya umurce su, domin bai kamata su zamanto cewa sun hana wannan haƙƙi ɗin ba. Kamar yadda muka faɗa, utuhum haqqahum fa inna sa'ilahum amma istar'ahum, wato ku ba su haƙƙinsu, fa inna Allah sa'iluhum, Allah zai tambaye su haƙƙoƙin kiwon ku da ya ba su a hannunsu. Ina fata an fahimta. Abu na gaba shine ta'ayinul wilati wal muwazzifina wa rasmi siyasati al-amma lid-dawla. Dole ne gwamna ya sani cewa ya ayyana ma'aikatansa da zai ɗauka a siyasance, ya zana musu irin aikin da ya kamata a yi. Wato ba za a ɗauki mutumin da bai cancanta ba a bashi mukami, ba daidai ba ne. Ba za ka ɗauki misali, ka ɗauki dokta misali, za ka bashi kwamishina, ka kai shi ma'aikatar education, ba kai daidai ba, ba daidai ba ne. Bai kamata kuma ka samu wanda ya karanta education ka kai shi ma'aikatar lafiya ba, ko kuma ka ɗauki mutumin da ya karanta education ka kai shi ma'aikatar shari'a, me zai yi? A lokacin da ka ɗauki mai education ka kai shi babin likita, lokacin da likitoci suka rubuta kayan aiki ma bai san su ba, don ba layinsa ba ne. Wajibi ne sai gwamnati ta naɗa waɗanda suka dace akan kowane irin matsayi. Wanda ya karanta geologist a kai shi wajen ruwa, ko wanda ya karanta likita a kai shi ma'aikatan lafiya, wanda ya karanta education a kai shi, wanda ya karanta shari'a a kai shi wajen shari'a, saboda kowa field ɗinsa ne. Fal wilayatu amana, ka ɗauki mukami ka ba ma kwamishina amana ce. Wa alal imami, yana kan gwamna, hadhihi al amana, wannan amana ɗin ya kiyaye ta. Fa yajibu alaihi an yuwalliya ala kulli amalin min al a'mali aslah fal aslah. Wajibi ne duk wanda zai ba mu aiki ya ba shi aiki a matsayin ya cancanta, sannan wanda ya fi shi cancanta. Yasa Sayyidina Umar da ya zama shugaban ƙasa, sai aka zo masa da mutum biyu. Wannan abin da ya iya, ya iya zama a masallaci, ya iya sallar jam'i, ya iya nafilfili, ya iya dukkan wasu abubuwa. Shi kuma wannan bai cika zuwa jam'in ba ma, bai ma cika zuwa jam'in ba, wani lokaci ya zo, wani lokacin ba zai zo ba. Su su biyu aka zo. Criteria ɗin shine Umar da ya saka criteria da zai zaɓe su, kowa conditions ɗin, sai ya ga kawai ya fi cancanta ya ɗauko wanda baya zuwa sallah kullum ɗin nan. Aka yi ca a kansa, ya ce shi wannan mai yawan nafilar da jan sallah a masallaci da yawan karatun Alƙur'ani, idan mutane suka yi laifi ya fe musu yake. Ya ce shi kuma wannan da baya zuwa sallah, duk wanda ya taka doka sai ya hukunta shi, don haka shi zan bawa. Wannan ita ce gaskiya, saboda idan al'umma ta tsaya babu doka, shiriri ta ce. Da haka shi yasa wani sai ga kwamishina ne a ma'aikatarsa ana abin da aka ga dama ko bai damu ba. Wannan bai cancanta ba, bai cancanta ba. Idan kana son aikin ka ya tafi a zartar da shi, to sai ka ba ma wanda ya fi cancanta. Shi yasa manzon Allah hadisansa suka nuna cewa alwilayatu amana, jibinta maka wani ofis amana ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa yajibu ada'uha, ya zama wajibi a bayar da wannan amana, domin ya ce wato idan kuka jingina, idza dayya'atil amana, idan amana ta tozarta, fantazir sa'a, A wata ruwa yana cewa idza wusnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. An gane? To wannan haka yake, yana nuna cewa dukkan mukamai dole sai an raba su akan yadda ya kamata, kuma sai an samu waɗanda za su tsaya su yi aiki. Abu na ƙarshe shine ba a yadda ko gwamna ko wani mutum ya ɗauki kwabo a cikin baitulmali in ba haƙƙinsa ba. Saboda haka ni na san cewa kwamishinoni suna da albashi, gwamnoni suna da albashi, shugaban ƙasa suna da albashi. To banda wannan ba su da wani haƙƙi a baitulmali, sai sun sarrafa dukiya irin yadda Allah ya ce. In ko ba haka ba, kwabo ɗaya bayan kwabo sai Allah ya tambaye su. Wannan shine haƙƙi na al'umma akan gwamnati, kuma gwamnatin ita ma mun faɗi nata haƙƙoƙin, talaka ya mata ɗa'a, ita kuma ta sauke mata wannan wajibi. Shi yasa Qur'ani ya ce ka gaya musu wa qul ja'al haqqu, gaskiya ce ta zo ko ba ta zo ba? A gaskiyar ba ta zo ba. Karanta musu wa qul ja'al haqqu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Wa qul ja'al haqqu, Allah ya ce ka ce musu gaskiya ta bayyana kuma ta zo. Wa zahaqal batil, barna za ta gudu, dolen barna ta gudu. Dama Allah ya ce lallai ita barna kana zahuqan, ai abar gudu ce, sai dai in gaskiya ba ta zo ba. Wannan tahdidun wa wa'id abu ne wanda Allah yake magana, barazana yake akan dukkan mutumin da zai iya zuwa ya shuka barna akan mulki. Duk wanda zai zo ya shuka barna, ƙarshensa yana zuwa. Shi yasa kafiran Makka da suka yi mulki, suka yi abin da suka yi ma annabi, suka zalunci annabi. Ai jiya mun gaya muku abin da ya faru, har aka kori annabin a cikin garin, har ya bar garin. Amma daga ƙarshe annabin ne ya dawo ya cinye garin. Shi yasa duk mai mulkin da ya kasa yin adalci, ya ƙi ya kula da al'umma, to sai mulkin ya dawo ya cinye shi, ba yadda zai. Shi yasa wasu suke karewa a gidan kurkuku, shi yasa wasu suke karewa a ofishin EFCC, shi yasa wasu suke karewa akan ɗauri. Shi yasa duk da cewa mun ga ana yi wa manya-manyan barayi afuwa a ƙasar nan, a kwanan ba an yafe wasu bayan kotu ta tabbatar da hukunci, kuma ba wanda bai shaida hakan ba. Sun kwashi abin da suka kwasa, dukkan binciken lauyoyi da kotuna an yadda mutanen nan sun yi laifi har an ɗaure su, amma aka zo aka sake sake su. So wannan amana ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna cewa gaskiya ta zo, kuma dole masu mulki su tsaya su bi gaskiya. Domin idan ba su bi gaskiya ba, na rantse da Allah, ko ba daɗe ko ba jima, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya wannan hukunci. A ƙasar nan kowa ya sani akwai shugabanninta wanda suka yi shugabanci, yanzu ko labarin su ba a ji, kuma suna da rai, ba su mutu ba. Babu abin da ya rage yanzu a kansu sai hisabin da Allah zai musu. To idan baka yi adalci ba, me za ka yi? Me za ka yi? Akwai gwamnoni sun sauka wanda ba a san adadinsu ba, suna nan ko motsinsu ba a ji, ko maganarsu ba a ji. Wasu sun mutu, wasu suna da rai. Babu abin da ya rage illa a musu hisabi. Yanzu mutanen nan in baka gaya musu gaskiya ba, wani taimako ka ba su? Ai ya kamata ka gaya musu gaskiya ne domin su san akwai rana tana zuwa ta ƙarshe. Dole ne da injiniya ake maka, kowa sai ya ratse akan titi. To yanzu za mu zo ko ka sa su gina, sai ka jira na wuce sannan kai ka wuce. Dole lokaci zai, dole lokaci zai, jama'a. Saboda haka dole a gaya wa mutane gaskiya don lokaci yana zuwa. Dole ne, wallahi ita ce amana. Shi yasa na ce wa matasa ranar Juma'a da ne huɗu ba, na ce ko kuna so ko ba kwa so, mu da muka ce kar ku sha ƙwaya, mu da muka ce ku yi ilimi, mu da muka ce ku riƙe addini, na rantse da Allah har daga nan zuwa saman bakwai zuwa wajen Ubangiji, wallahi tallahi mu ne masu ƙaunar ku sama da waɗanda suka ba ku adduna, sama da waɗanda suka ba ku ƙwaya, saboda waɗanda suka hana ku ilimi. Wallahi tallahi mu ne masoyanku, ko kuna so ko ba kwa so. Kuma wallahi idan ba ku yarda da mu ba, na rantse da Allah ranar tashin alkiyama sai kun yi wannan nadamar. Wallahi tallahi sai kun yi nadama. Mu ne masoyanku, ko kuna so ko ba kwa so, saboda mu ne muka ce ku yi addini, mu muka ce ku yi ilimi, mu muka ce ku yi sana'a.
Amma baka sauraron mu, kuma baka yarda da abin da muke faɗa ma. Kana bin wani wanda zai baka gariyo, kana bin wani wanda zai baka ƙwaya, kana bin wani wanda ya hana ka ilimi. Ka kasa tsayawa ka yi abin da ya kamata. Da ku da waɗanda suke saka ku, dukkan ku gaba ɗaya, na rantse da Allah sai kun tsaya a gaban Allah. Kuma wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum ba'da wa yal'anu ba'dukum ba'da. Wallahi ranar tashin alƙiyama sai kun ce, "Ya laitani lam attakhiz fulanan khalila." Wallahi sai kai nadama ka ce, "Kai tona da ban riki wani ba, da ban bi wani ba, na biye masa ya saka ni cikin halaka." Wallahi sai kai wannan nadamar. Kuma wa yal'anu ba'dukum ba'da, sai sashi ya tsine ma sashi, saboda za ku rabu rabuwar da ba ita kenan ba. Saboda haka muna gaya muku gaskiya. Don haka dole a gaya wa mutane gaskiya, domin lokaci ne yake zuwa. Dole ne a tsaya a yi abin da duk ya kamata. Yanzu akwai wanda ya mutu a ƙasar nan yana mulki, wallahi ko mummunar magana ka faɗa a kansa, wallahi tallahi sai ka samu masu yi maka raddi. Shine Sardauna. Wallahi ko mummunar magana yanzu ka faɗa a kansa, wallahi sai an maka raddi. Wai me yasa ake wannan? Saboda adalcin da ya yi. Kai, ba za mu tashi ba, kana nuna mana lokaci kaji. Ko saboda adalcin da ya yi, labarin su fa ake bayarwa. Wane ne Tafawa Ɓalewa? Ya mutu babu wani abu, ya mutu bai da gida, ya mutu bai da wane ne, ana ta ba da labari. Sardaunan shi ba haka. Haka kuma abubuwan da duk suka yi suna nan har yanzu. Je ka dubi ABU, ka dubi waɗannan abubuwa, gine-ginen da suka yi, har yanzu ba ɗan kwangilan da zai irin ginin su. Wallahi nake gaya muku. Saboda haka sun ci riba, sun yi mulki, har yanzu addu'a ake musu. Shi yasa muke ta gaya ma waɗannan mutanen da suka zo, su ma su ɗauki wannan matakin, su yi abin da za a yi musu addu'o'i na alheri. Saboda ko bayan mutuwarka ya kamata a tuna ka da alheri. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Don haka sai a sani lokaci yana zuwa, babu abin da ya fi cancanta ka yi shine adalci. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da kai za a zartar da abin da Alkur'ani ba zai iya zartaswa ba. Irin waɗannan jagorori su ne Allah yake so, waɗanda suka cika irin waɗannan abubuwa na adalci, su ne talakawa za su je ƙarƙashin su ce kuma na addu'a, ba wai su su zo su ce a musu addu'a ba, saboda su addu'ar su Allah yana karɓa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Muna musu addu'a da fatan alheri. Allah Ubangiji ya ba su ikon sauƙi amana. Allah ya taimake su, ya musu jagoranci. Allah ya ɗora su akan daidai. Ubangiji kai riko da hannayensu wajen aikata aiki daidai. Ubangiji ka tara mu da mu da su duka wato cikin rahamarka ya Allah. Tambayoyi ne waɗannan? Amin malam. Akwai sanarwa daga kwamitin masallaci ko? Ya ce, "Assalamu alaikum. Kwamitin masallaci suna sanarwa ‘yan uwa akan wani bawan Allah yana fama da ciwon ƙoda, dialysis. Ana wanke masa ƙoda sau biyu a sati. Shine suke neman taimako a wurin ‘yan uwa, wato ranar Juma'a za a sayi za a sake." A'a, ba ga kuka rubuta ba. Yawa, ranar Juma'a za a yi, shine ake neman taimako. Wanda duk yake da hali, ko yau ko yanzu ko gobe, duk wanda yake da hali ya kawo kwamiti na masallaci. Kuma ina jin za su faɗi yadda za a yi, ko ‘yan agaji za su fita domin ceto ran wannan bawan Allah. Kun ga yana daga cikin abin da kullum muke magana. Yanzu injunan dialysis ɗin nan, da shawara za mu bayar, domin akwai lokacin da na je har gurin da ake yi, na yi magana a rediyo, aka samu wani bawan Allah da shi da ‘yan uwansa, abokansa, wanda shi ba gwamnati ba ne, Amma ya yi sanadiyar an samo waɗannan injuna ɗin wajen kusan guda uku ko huɗu a nan medical center, kuma shi kaɗai ya tara abokansa ya ce su siya su kawo. To abin da zai baka mamaki shine waɗannan abubuwa da za a yi su ba kuɗi za su ci na wani abu ba. Sannan an zo da ya kamata a ce an rage farashi na yin aikin. Da shi ne abin da ya kamata a yi ta yi wa mutane, saboda lafiya fa ta fi komai jama'a. Wallahi lafiya ta fi komai. Ko kuna ganin ba gaskiya ba ne? Lafiya ta fi komai. Don haka abin da ya kamata a ce gwamnatoci su mai da hankali akan irin waɗannan abubuwa. Kaga wani lokacin wai za a yi ma mutum, me ake kiransa, endoscopy ne ko wane ne, a ce wai ka ɗauki mara lafiya daga nan zuwa wani gari. To wasu mutane Allah ya ba su kuɗi, sun dankara kuɗi sun zauna, ga inda za su zo su yi abin da ya kamata ba za su iya yi ba. Yanzu wasu kuɗin da suke da shi, da kamfanoni suka kafa, da duk yawanci matasan nan sun samu aikin yi. Wallahi Allah. To amma babu, mutum ya tara kuɗi bai san abin da zai yi da su ba, yana nan zaune da su da haka har ya mutu. Ya mutu shikenan, sai hajjiya mai haƙori su zo su buɗe haƙoransu, abin da za su yi. Saboda haka don Allah, duk wanda yake da hali ko yanzu ko gobe ya samu kwamitin masallaci ya ba da wannan gudumawar. Allah ya ba da iko. Akwai wani wanda shi kuma yana neman addu'a ne, matar shi ta yi kusan haihuwa, yana neman Allah ya sauke ta lafiya. Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya, ya sa abin da za ta haifa ya zamanto mai albarka. Jama'a, Allah ya muku albarka. Allah kuma ya tsare mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan jihar tamu muna roƙon Allah Ubangiji ka zaunar da ita lafiya, ka buɗe mata albarka. Matasanmu da ba su da aiki muna roƙon Allah ka ba su aiki. Masu karatu a makaranti, Allah ka ba su nasara akan jarrabawar da suka yi ko suke yi. Waɗanda suka zamanto cewa suna da sana'a cikin matasa, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaza musu cikin waɗannan sana'o'i. Waɗanda suke neman aiki, Allah ya ba su aikin. Gwamnatoci da aka zaɓa da 'yan majalisu da aka zaɓa da shi shugaban ƙasa, dukkansu muna musu addu'a. Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya su akan daidai, ya ba su daman su yi adalci ma al'umma. Allah ya sa a gama lafiya, kuma Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa. Waɗanda ba su da shi, akwai waɗanda suke jin yunwa, ba sa samun abinci sau uku a wuni. Allah ka san su wane ne, kuma kana da abin da za ka ba su. Allah ka ba su ya Allah. Akwai marasa lafiya a jikinsu, wasu suna asibiti, wasu suna gida. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba su lafiya. Akwai masu tafiya akan mashina, masu acaɓa da masu keke nafe, muna roƙon Allah ka tsare su daga hatsari, amma kuma a daina ganganci. A daina tuƙin ganganci da rugawa a guje, kuma a daina sheƙan abin da ake sheƙa, idanu yana tashi sama ana gwabje mutane. A daina irin wannan abin ɗin. Masu keke napep a dinka tafiya a hankali, kuma a daina ɗaukan mata uku a gaba, a daina yi da Allah. Muna roƙo duk Allah, Allah kuma ya tsare muku hanya. Akwai masu neman gidaje, muna roƙon Allah ya ba su gidaje waɗanda ba su da gida. Duk waɗanda suke da wasu buƙatu na alheri, muna roƙon Allah ya biya ma kowa buƙatarsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Akwai wasu bayin Allah wanda ya kamata mu saka su cikin addu'a, su ne yellow fever, masu ba da hannu ɗin nan, suna kan danja su ma. Muna roƙon Allah ya tsare su, kada irin motocin nan marasa birki su wurgo. Allah ya tsare. Allah suna kan hatsari su ma. Allah ya kiyaye ka, yellow fever. Allah ya ba da tsaro, yellow fever. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة على ولاية غومبي خاصة وعلى نيجيريا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.